Gaba da ainihin wato wannan hawan sallah. Shi kuma mai girma gwamna zai zo shiga motarsa domin idan gidan gwamnati ya kintsa su.
A kowace muke cewa shugabannin mu kan musamman a jihar Kano. Da kyautata dangantaka, da kyautata zumuntaka da zamantakewa da kuma mutunta juna. To yanzu dai bayan ta riga ta cika ta dinki, kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, murna da farin ciki ya ishi kowa a wannan rana, da kuma godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon aiwatar da wannan ibada ta azumin watan Ramadan, ya kuma nuna mana wucewar lafiya, ya nuna mana sallah karama muka sallaci idi, yanzu har gashi mun taru a nan muna ci gaba da shagulgulan wannan sallah. Fatan mu shi ne Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadan mu.
To haka ne. To kafin kuma mai martaba sarki ya iso inda za a fara jafi, bari mu ɗan ƙara kaɗan mu duba yadda kuma su sarauta Fulani ta faru. To daga ƙarshen sarauta Haɓa dai sai sarauta Fulani. Shi dai asalin mulkin Fulani asalin sa ya dangana ne da Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya rubuta da jihadin sa. A lokacin Malam ɗan Zabo shi ne mutumin da Fulani suka tura daga nan Kano don ya karɓo musu tuta daga wajen Shehu Usman ɗan Fodiyo. Kuma wani lokacin da jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo ya fara, akwai jinsin Fulani daban-daban a nan Kano, kamar su Modibbawa waɗanda su ne wato suke cikin birnin Kano, can wajen wato asibitin dabbobi na yanzu. Sannan kuma akwai Sullabawa jama'ar Malam Jamo da Danejawa jama'ar Malam ɗan Zabuwa. Waɗannan jinsi na Sullabawa da Danejawa suna can a wajen ƙasashen Kiru. Akwai kuma jinsin Dolawa jama'ar Malam wato Malam Jibir a kusa da kusurwar arewa da Kano. Sauran kuwa wato.